Da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar ce. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar ce, ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Kika ce menene sunanki?
Sunana Fadima.
Fadima. Ikon Allah. Ke ma 'yar wajen malam ɗin ce?
Eh.
Babanki mutumin kirki. Kuma ke ma sai na ga haka kike. Kun bani kulawa wallahi mai kyau.
Allah ya baka lafiya. Innata ma tana gaishe ka, tana maka sannu.
Ka. Na gode. Allah in kin je ki. Sannu zuwa.
Masha Allah. Wato gaskiya Alhaji, da na ganka, na ji daɗin yadda na ganka. Gaskiya lafiya ta samu.
Ah, alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah, jiki kam. Alhamdulillah. Bismillah mana, bismillah Alhaji.
Ai na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ai Alhaji, ni gaskiya na gode matuƙa da gaske. Saboda irin yadda ake ta ɗawainiya da ni wajen kawo abinci, Alhaji, abinci har yayi yawa, in banda ina fita ina ba mutane, ai abincin ma sai ya lalace.
Ai yi wa wani yi wa kai ne. To Allah ya haɗa ma ladan gaba ɗaya. Ai yayi kyau da ka bayar aka ci.
Fiya wajen mana.
A'a, to ka amsa mana.
Ai rabu da su. Mata na ne tun jiya suke damuna da waya. Yanzu haka amaryar sai yau take kira na saboda bata ma damu da ni ba. Saboda ba ni ne a gabansu ba. Wallahi Alhaji, kaga matan nan? In na tana su raina ɓaci yake. Kwata-kwata ba ma na ƙaunar ni in ga wannan kiran nasu.
A'a. Tunda ana ta bugowa, ai baka san kowa ba sai ka amsa.
Akwai wata magana da kake so mu tattauna, to kuma ka daɗin na ga baka ce komai ba. To kuma sai na ga an kawo dai abinci, kuma gashi gari ya waye ma aka sake kawo abinci. To kuma ni ina son mu ɗan yi wannan maganganun saboda wala Allah wani abu ne zai taimake ni.
To dama matsalar da na ce ma na gano ta. To duk matsalar da ta faru a gidanka Alhaji, da duk halin da ka shiga, da duk abin da ya same ka. To na farko dai a gidanka bai wuce jahilci ba. Dangane da bayanin da kai mun na cewa ka bi kyau, amma ba kai bincike ba. Sai itina min da wani faɗi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama i gaya mana na cewa in za ka yi aure ka dubi abu uku. Na farko, ka dubi dukiya. Na biyu, ka dubi kyau. Na uku, ma'abociyar addini. To amma sai ya ce yana umartar mu da mu ɗau ma'abociyar addini.
To ka kai ba kai wannan ba. Saboda haka shawarar da zan baka, kuma komai ita yadda yake so cikin farin ciki, shine ka sa matanka a makarantar Islamiyya. A nan ne addini zai gyara masu. In ka sa su a makarantun Islamiyya suka yi ilimi, to ina kyau zaton za san me suke, za kuma san matsayin miji da kuma me ya dace su ma. To in Allah yarda za ga duk abin da ya faru bai ƙara faruwa a gidanka ba.
Haba, haba. Allah saka da alheri malam, gaskiya mana. Wato wannan maganar naka sai suka sa na tuna wasu abubuwa da ni ma a baya nakan gwaɓa wata daga cikin matan nawa magana akan rashin ilimin addini ko na zamani.
Kaga ka ce matanka uku ko? To shawarar da zan baka shine, idan har kana da niyyar auren ta huɗu, to ka auri ma'abociyar addini wacce kuma ta san addini. In Allah da in dai kai haka, to duk wannan matsaloli zai zama sai dai labari.
To,
Ya yi daidai kuma haka ya dace ku yi. Ba za ku yi koyi da matan manzo Allah ba, sallallahu alaihi wasallama, wanda a kullum abin da suke shine yaya kowace za ta kwaci kanta, ya kuma za ta karɓu a gurin mijinta da kuma gurin Allah. Shikenan yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba, wannan bawan Allah da sai dai a kawo muku shi gida a mace, saboda wannan hali naku da kuka jefa shi a ciki.
Ba wani nasiha duk da kake musu, nasiha kake musu kawai ta banza, ba ji suke yi ba. Waɗannan munafukan yaran da kake ji da gani yanzu sun ebo jiki sun zo suna sun kui da kai, wasu sun zo duba miji wai ba shi da lafiya, bayan masifa kuce take so ta halaka min ɗa, ta cinye min ɗana. Munafukan banza, munafukan wofi, kun ebo tarbiya irin ta gidanku aka kuka taso kuka gani ba ku da tarbiya kawai yan iskan yara.
A'a Hajiya, ai ba haka za a yi ba. Ai kin ga nasiha ake musu, nasiha ida ce a yi musu.
Wayannan ɗin za su gyara? Ka san nasiha nawa aka yi musu? So nawa ake musu nasiha? Ya fi so miliyan. Kullum aka zo sai an musu magana, ba su da masifa ta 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 sai ka ce karnuka da kake ganin su nan wa'annan. Ita wannan ƴan makwata dama da aka ɗauko mun ɗauka cewa za ta zo ta gyara abin da ya kamata ta gyara shi a banza a wofi, sai ma abin da ya karu. Balle ita wannan dama ta tsakiya dama mai ruwan masifa ce, tunda Allah ya kawo ta gidan nan tana fige sai ka ce figaggiyar kaza, masifa ta hana ta ta moro. Ita ko wannan dama ga ta nan sai zaro mutane ido take sai ka ce agolan Nufawa. Wallahi Allah ku shiga hankalinku.
To sai a ci gaba da yi musu nasiha da addu'a ko Allah ya sa su dawo kan hanya. In sun dawo kan hanya, alhamdulillah haka ake so. Sai zauna lafiya.
Gaskiya kam. Gaskiya kam.
Me? Dan Allah ya ce min shiru. Me kake faɗa? Amin amin amin. Ai gashi na sun kai ka ga gadon asibiti yanzu kana ga kan kwance a gadon asibiti.
To duk da haka Hajiya, ba haka za a yi ba. Abin da ya kamata a yi musu addu'a. Ita ce kawai mafita. Idan Allah ya sa za su gane, sai su gane ana yi musu addu'an nan da nasiha, sai ga sun dawo kan hanya.
Amin, amin.
Dan Allah ya can amin din me? Dan Allah mana shiru. Sai da na sa suka duk suka tafi, kowace na kore ta suka tafi gidajensu, amma sai da ka lallaba da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu ka dawo da su. Gashi da ayin sun kai ka gadon asibiti, saura su kai ka kuma kabari. Dama daga gadon asibiti ai sai lahira kuma. Abin da ya rage maka kenan. Yan iska kawai, marasa mutunci.
Yanzu Hajiya mutumin da yake shirme sai a bar shi ita shirman kenan.
Wannan ne shirme suke? Wa'annan wasu wani kakan su wance? Haba da Allah, Alhaji.
A'a, ai dawo da mutum ake kan hanya ko zai rabauta ya gane gaskiya ya ɗau gaskiya. Amma ba a bar mutum shikenan ina shirmansa ita cikin shirmansa ba. Ai ba a haka.
To waye ya ce su tafi a shirme? Kullum na gaya maka nasihar ake musu ba sa ji ne, ba sa ji, Allah bai musu kunnen jin magana ba. Da haka ba za su ji ba wa'annan da kake ji da gani.
Ba komai. Ai yanzu dai kin yi musu nima na yi musu nasiha. Ai kamar yadda yake ba za ki so ki ga ana yi mar haka ba.
Ya zan yi kwaso a yi masa haka? Za a kashe min ɗa.
Abin da nake so ne mu yi musu addu'a Allah ya dawo da su kan hanya su koma su zama lafiya yadda addini yake so.
To Allah isa.
Amin, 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 amin.
Allah isa.
Allah ya dawo da su kan hanya.
Allah isa.
Amin.
Allah ya sa su gane.
Allah gane da su. To Allah isa haka ɗin.
Ke ma da shi Duk Allah ya ba ku haƙuri. Duk ai haƙuri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar Rabbi ce ya faɗa kuma ya jaddada.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Me yake tafe?
Barka da yamma.
Alhaji zai ke tafe?
Wallahi kuwa.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Amma fa ka sha hanya.
Ah, alga ta malami da nake a mota ai babu wani abu.
Wallahi. Ya in ce kwa dai iyalin din lafiya.
A lafiya su kalau, lafiya kalau wallahi.
To madalla.
Duk suna cewa a yi godiya kuma a gaida ku.
Madalla.
Wato malam, tun lokacin da na kwanta a asibitin nan
A'a.
akwai maganar da muka yi da kai wacce ka bani shawara akan cewar saboda matsalolin da nake ciki a gidana in nemi mace 'yar mutunci mai ilimi da sanin ya kamata.
Gaskiya ne.
To tun da muka rabu nake ta dawur-dawur a cikin zuciyata. Daga baya sai na tunanin cewa to ai ni in haka ne ai zan wahalar da kaina, tunda abun nan gashi a kusa amma ina nema in jefa kaina cikin wani yanayi, duk da dai ban sani ba, na san harkar ku ta malamai ba mamaki ko an yi wa wani alkawari. To akan ita wallahi da yake ina matuƙar jin daɗin yadda take kula da ni wajen kai min abinci ita Fatima.
To Alhaji, dama da na ce ma zan yi shawara, wato magana ce bata shige ni ba, saboda ina ganin tafiya ce akwai tazara, saboda 'yan wasu abubuwa da nake hange. Amma zancen wai na yi shawara, Fadimatu ‘yata ce fa, da wa zan yi shawara? Yau in na ce na baka ita, to na baka ita halak malak, duniya babu wanda zai iya canja min magana in ba Allah da ya halicce ni ba. Shi ne kawai in ya ga dama sai juya al'amarinsa.
Haka ne.
To amma tun da dai ka nuna kana buƙata, to shi kenan, Allah dai daidaita tsakaninku. Ba komai. Eh, ba komai.
To amin sun amin. Amin sun amin. To sai dai amin afuwa na ce to ka san shi abu irin wannan dole sai su magabata bisa tsari na addininmu da al'adarmu na zamantakewa sai na nemi izini, na nemi izini kuma na ga na samu karɓuwa wajen wannan baiwar Allah, to kaga in ya so magabata sai su shigo magana.
A'a. Eh to yadda kai ɗin ka yi daidai, haka ake so, ka sa manya a cikin magana. To amma tun da ka riga ka zo, ai gwanda ka koma da bayani mai daɗi.
To ban sani ba kar a ce na cika azarbaɓi ko za a man izini in samu ganin.
A'a, a'a, bari in shiga gidan dai.
A nemo yaro mana, ba mala.
A'a, ba komai.
Ai da an nemi yaro ba yara ka ikon Allah, ka ikon Allah, ka to ka ikon Allah.
Eh, a can za a gaya wa yaron. A'a, ba damuwa, za a gaya wa yaron.
Eh, ni ita daga nan da ta fito muka gama kawai wuciya zan. Ina da 'ya'ya biyu, ɗaya daga ciki kuma tana nan da ciki yanzu haka. To kin san shi abu irin wannan wani lokacin in ka ga gidan ya maka yawa kakan ɗan nemi yadda za ka ɗan cike wani ɓangaren.
Shi ne ce ban sani ba ko za ki iya gabatar min da kanki kuma in ji ke daga ɓangaren ki ya kike ji na a zuciyarki.
Ni suna na Fadima Sadi. Na yi makarantar Arabi da Boko. A ɓangaren Boko na gama secondary school, ina shirin shiga na gaba da secondary school. A Arabiya kuma dai na yi sauka sau biyu. Yanzu haka ina koyarwa a makarantarmu da kuma makaranta ta wata kaina.
To, wai yanzu duk wannan ilimin naki ne? A'a. To in haka ne ki ce kawai zan buɗe ƙatuwar makaranta kenan a gidana.
A gidanka kuma?
A, to me ya laifi?
Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.